Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 12 ga Afrilun 1976 ne shugaban ƙasa Laftanar Janar Olusegun Obasanjo ya ƙaddamar da kwamitin shugabanci na shirin bunƙasa aikin gona na Operation Feed the Nation. Kwamitin da ke ƙarƙashin babban hafsa a fadar shugaban ƙasa Birgediya Shehu Musa Yar'adua yana da wakilan da suka haɗa da Manjo Janar Muhammadu Shuwa, ministan ciniki, da ministan yaɗa labarai Manjo Janar IBM Haruna. Sauran sun haɗa da ministan noma da albarkatun ƙasa Mr. Mafemi, da ministan ilimi Kanar Ahmadu Ali, da kuma ministan harkokin kuɗi Mr. Ekukinam. Shugaba Obasanjo ya ce daga bisani zai sanar da lokacin da za a ƙaddamar da shirin. Manufar shirin na Operation Feed the Nation ita ce samar da dogaro da kai a ɓangaren abinci ta hanyar jawo hankalin duk wanda yake da fili a gidansa ya shuka abin da yake buƙata. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.